Salamu alaikum. Ina salamu alaikum.
Oh. Wa alaikas salam. A'a. Ya ka ɗauki wannan hula ka saka? Malam.
Eh, wannan ba. A ita ce wanda kika ce a kamun ne.
Saboda me ka sa?
Ba ke kika ce a bani ba, an bani.
Da na ce a bayan tanadin sallah ne maka.
Ba hajiya. Da biyan da wannan da wannan kalan su ai ɗaya ne.
Au. Tumat kai?
Eh, a'a, na dai hada mai kala ɗaya ne.
Shi ne tumat ɗin ai.
To.
To wa za ka birge? To ba ni nan.
Oh. In ba ki yanzu?
Eh.
Okay, to.
Ina hulunan nan guda shida.
Ba suna nan ba a je?
Kuma shine ka ɗauki wannan ka saka? Saboda homa da baraƙasa irin taka. Ba ni.
Ungo. Ni na rasa wai me yasa wai ni yadda duk kowace mace take wa mijinta ni ba ai mu.
Kai nan namiji ne.
Eh, naki ba? Naki ne.
To wa yake auren wani tsakani ni da kai?
Eh to. Sai a tambayi maza wanda suka daura.
A'a, tambayar ka nake.
To a tambayi wanda suka daura, ba mata ke daura ba ko?
To bari in wa kawo waya sai ya zo a shigar da ka'ida.
Ha. Hajiya, ni irin wannan ne ba na so wallahi.
Ai sai ai tone tone. Kwana biyu na ga wata isa ce kake ji da ƙasaita. Saboda na ɗaga ma ƙafa kana zuwa gurin su liman gindin masallacin gidan ciyaman suna zuga ka suna ɗora maka huɗu batsiya. Kuma rufin asiri dai ne maka ba gori ba.
To.
Kana ji na? Bayan Allah na baka ci, na baka sha, na baka sutura, na baka makwanci ban nan ƙarasa.
Haka ne. To tsaya daga nan. Tsaya daga nan. Ƙarasa.
Na baka makwanci.
To.
A huɗu kuwa a farillai me ya rage? Eh?
Ba na son irin wannan.
Kai ka ganni ka ce kana so na amince maka ko ni na ganka ne maka alfarma?
To.
Eh, alfarma ne maka.
To. Alhamdulillah, abin da muka samu Allah raya.
Amin.
To kuma ma'aikin da kika yi mun. Ashe duk abin nan duk zancen nan ashe ƙarya ce. Ai sai da na faɗa na ce a daije a duba. Matan nan ba ta da ciki masu haya a gidanki. Kika ce kada a haihu a gida a ɓata miki gida. To ba ta ma da ciki.
Kai likita ne?
To.
Ba magana wai ko tana da ciki ko ba ta da ciki ba. Gida dai nawa ne.
Kika ce ba kya son a haihu a gida.
Ba kai ka gina min ba. Ni ba na so a haihu ba za a ɓata min gida ba.
Har da ba ciki din.
A zuba min sutuda. Dole sai na sa masu aure?
To yanzu dai abin da ke so da ke a matsayi na ɗan
Shi ma na wancan ɗaya ɓangaren block 3 ɗin nan ya tashi. ‘Ya'yansa uku an gaya min. Ba za su farfasa min gida tayal ɗin gida ba, su dandamƙe min jikin bango da maiƙo. Su tashi.
To wata nawa suka yi?
A ba su kuɗinsu.
To.
Ai daman ban karɓa ba ko ba suna hannunka ba.
To shikenan. Amma hajiya, dan Allah a dubi Allah a duk harkar da za a yi. Insha Allah. Yanzu magana abinci.
Yana kicin.
To in je in ɗauka ina sa.
Ka ɗiba a tukunya.
Shikenan. A me aka zuba?
Yana cikin tukunya. Kai za ka zaɓi plate ɗin da ya maka ka zuba.
Yanzu haji shikenan. Magana hula sai yaushe hajiya?
Dan Allah, dan Allah baka ka sa kaina ya ciwo.
Magana ya ƙare shikenan. Shikenan. Idan ni so nake
BP ɗina saboda BP ɗina wallahi.
Ni wai so nake ga kin samu aljanna. Eh?
Wacce kuma?
Eh a
Wadda ta ciyarwa da nake maka.
A can ke sadaka ne wannan daban.
To ana karɓa.
A karatu yau dai zan yi bacci, yau zai ba zan yi karatu ba gaskiya.
Dan duniya kai. A'a. Dan duniya. Dan duniya. Dan duniya. A gurin babansa ai shi sa gane. Dan duniya.
Sannu da zuwa angona, abin alfahari na.
Wani irin abu ne haka a ce daren amarcinmu a ce sai ka shigo da taba?
Wannan abar ita ce mutuncina, ita ce kimata, kuma ita ce rayuwata, ita ce garkuwata, da ita nake rayuwa. In babu ita babu rayuwata. Tana kare min duk wani abu da zai min barazana a cikin rayuwata.
Ya na ganka ka shigo haka? Ba kamar yadda kowane ango yake shigowa ɗakin amaryarsa ba.
Haka ne.
Ke kina ganin nan wai ke an kawo ki ne a matsayin amarya, a matsayin amarya da mijinta. Haka ne. To ina son ki fahimci wani abu. Kada zuciyarki ta ɗarsa miki cewa wai aina ana an aura min ke ne don hankalinki ya kwanta, ko kuma an aura min ke ne don ina son ki. A'a. Kuma na ajiye wannan ranar ne domin na rama cin mutuncin da iyayenki suka yi min, domin ni duk mutumin da yi mun.
Da Allah dakata. Wannan cin mutuncin yayi yawa. Bai kamata ka zo kana zagin iyayena ba. Ni gidanmu masu mutunci ne. Ka ji ko? Duk ɗa na ƙwarai mai mutunci ba zai so a zage shi ba. Ka ji?
Wa kike gaya wannan magana?
Ka yi mana.
Ke ni kike gaya wannan maganar a nan?
Ya ba za a gaya maka magana ba. Kawai ka zo kana cin mutuncin iyayena, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka gane?
Ki jira kuma ki ga duka na.
Wallahi sai na gaya ma Umma.
Ya yi wa matar duka, dukan ta yake yi, zai kar musu yarsu. Kai, a me haka? Bar mana kai, ƙyale ta mana, me haka? Jiya dai ba daɗi.
An raina ni wallahi. Kuma an ci min mutunci, an ci min fuska. Kun ɗauke ni ban san abin da nake yi ba. Mutum da matarsa ba shi da iko da ita. Kai da gidanka baka da iko da kai, sai wani ne zai zo ya sarrafa ma gida. A ɗauki yarinya matata, a ɗauki matata a zo a kawo ta asibiti, ba wanda igayan. A rasa uban da zai gaya min cewa matata ba ta da lafiya saboda an raina. Ai ina da iko da ita tunda ban saske ta ba.
Taɓija. Sannu. Kai ka dama ka ɗauke ta a matsayin mata ne? Eh? Wanda ka ji mata ciwo ka nakaɗa mata duka dan saura kaɗan ma ka hallakan min da yarinya? Eh? Ka san kana santa? Eh? Za ka nakaɗa mata wannan dukan ka duba ka ga jikin yarinyan nan?
To ai duk mutumin da ya sai rariya ya riga ya san za ta zuban mar da ruwa.
Eh?
Motar kwaɗayi ce, duk mutumin da ya hau ya riga ya san ina za ta sauke shi. Saboda haka na shirya tafiya da matata yanzu gida. Motata ko kashe ta ba ne.
Au, da haka za ka fake?
Zan tafi da matata ne.
Likita!
Ki je duk uban da za ki gaya.
Wallahi sai na gaya wa likita. Likita!
Uban da za ki gaya ki gaya yana tafi da matata. Wallahi tashi za ta yi ta tafi. Kafa ta kafar ta wallahi sai dai ruwan ya kare a hanya. Bari in miki ta yellow fever. Tashi mu je in miki ta yellow fever. Wallahi tallahi. Tashi mu je. Tashi mu je. In miki ta yellow fever mu je. In miki ta lori fever. Bara wallahi tashi mu je in miki ta yellow fever. Tashi mu je mana. Tashi mu je.
Sannu kin ji? Sannu.
Umma, me amfanin wannan abu saboda Allah? Tun farko sai da na ce miki ba na son mutumin nan. Ba na son sa, ba na son sa.
Yi haƙuri dan Allah, kin ji, ya haƙuri, ya haƙuri.
Sai da kika tilasta mu. Sai da Abba ya hana a wannan auren. Sai da kika nace sai an yi shi. Yanzu dan Allah, riba me aka ce a cikin auren nan?
Ki yi haƙuri dan Allah. Kwaɗayina ne ya jawo min. Kin san na akan kuɗi inda kika san mayya. Wallahi in na gansa har jikina rawa yake yi. To dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri.
Yanzu da kashe ni.
Aka ce kwaɗayi mabuɗin wahala, ni na ga kwaɗayi ya mabuɗin wahala. Da an kashe min ki ya zan yi?
Yanzu da na mutu Umma ke ce sanadi. Domin ke kika jawo haka.
Ki haƙuri, ki yafe min dan Allah. Kin ji? Ki yafe min ƴata.
Magajiya, magajiya, magajiya.
Na'am.
Fito da Allah, fito. Wannan ai rashin mutunci ne.
Ah, menene haka irin wannan buga ƙofa kamar yaƙi?
Wannan yarinyar mana gata nan, na raba ta da bakaniken nan, na raba ta da bakaniken nan, duk sanda na zo gidan nan sai na same ta da bakaniken nan.
Shikenan kuma sai a raba ta da abin da take garuwa a zo abu masu hannun jarirai.
Ni ba bata nake ba.
Ah. Da kake bayani kake sakin hannu. Sauraron ka ake a gyare ma hanya. Tunda ko yanzu ka koma yin hannun jarirai, ina tabbatar maka dole yarinya mu sha zuma mu ne.
Ni nawa ne ba na ba da komai kenan.
Kuma mu ne kwarin cikin wake, kun ci naku kun ci na makota. Wallahi in muka kulle hanya ruf to ba bayani.
Duk abin da nake yi ba na yi.
A ba zai yiwu ba ina.
To wallahi sai ne maganinta.
Yaushe?
Zan maganinta.
To ka haska nan gaban ka gane sai a gyaro ta, amma yaushe za mu tsaya muna wani abin nan?
Wallahi zan maganinta.
Yau ba dole ma ta bau Jamilu ba ka nike ba? Ga inda za a yi mana didima mu sha hidima? A'a. Ba haka muke ba ni gidan magajiya ba a wannan. Duk wanda ya zo mu sha zuma mu ne zaki da maiko. Yau sai mun lasa muke sakin hanya. In muka kulle hanya wallahi ba ta biyuwa. Sai a hankali kaji a gyara.
Ai in dole ne kuma in faɗa maki. Ko ba gaskiya ba, dole ne in faɗa maki. To da suka je gyara wannan wurin sai ya ɓurne. Amma ba bulo bai yi kaman guda shida ba nake da yi.
To amma asara duk mun kankantar ta malam ai asara ce. Yaushe aka yi gyaran gurin da za a ce kuma wata asara ta gudu? Ba damuna ce takan kama ba bare a ce ko?
To ai an je a gyara saman ne. An je a gyara saman ne.
Ni sai in ga kamar amana da na ɗora maka baka kula da ita.
Idan an ban ɗauka ba na ce, ni fa na je na tarar da ga bulon da suka zube.
Dan abin tsiya ma kai ta magana a shiru. Mam, na gama so nake in fita, ina ta magana a ciki, na shiga ɗaki ba kwana. Na duba kicin ba kenan, na shiga falo ba kenan, ɗakin ki ba kenan. Na shiga ban ɗaki, ashe ba kya ban ɗaki, shine na ce to bari in zo.
Ban ɗaki.
Yes.
Sai ka leƙa ban ɗakin zandandan da kai zindiki?
In toilet.
In a kwaɓa ka same ni fa.
Wallahi zai iya.
Ya shiga?
A zai leƙa ki. Wallahi sai leƙa ki ba ruwan shi. Amma kuma ba ki sani ba ma. Ai saboda shi shekarun za nasa da yake shi mai ilimi ne. In ya leƙa ki ba ruwan shi da ke maganan da ya kawo shi zai miki.
A toilet ɗin.
Eh, ya kama hanya ya tafi ya sa. Ai wani abu wai. Zai iya. To ai yaro ne fa. Yaro.
Saboda a turke yake da igiya.
Sha hajiya.
A turu kuma.
Kin ga mom,
To ina jin ka.
ba wannan ba kawai, ni magana ce ta ina son zan dan fita saboda magana kuɗi babu a jikina.
Ba zan bayar ba.
A
Ka hankaɗe ni ka haura katanga ka ɗauka. Ko kuma ina nema ne don kai.
sha.
Mom, wai yanzu in baki ban kuɗin ba me zaki min? Eh?
Gaskiya ne.
Yara ga su nan iyayensu duk sun babba su kuɗi suna abin nan runs tuni, kuma in zauna kawai lock?
Runs?
Yes.
Ko da na haife ka ai ina da 'ya'yan dangi. Tunda ka ce duniya za ka shiga, ka je kai ta yi. Wallahi tallahi bariki alalan gero ci. Ko ka dafa ya tauri ko ka dafa ya kwaɓe.
In ka iya. Haka dai ko
Kuma kai a barikin ma ka ce bodin ko? Sai ka dawo. Yanzu ina bashi kuɗin ya fita sai ya mako 3.
Kawai don kin ga dai daɗi a wajen shi yasa ki.
Dadin me? Wata tsiya ce daɗin a gabana?
A ni na hana?
Baban wata tsiya ne?
Ai ba zan hana baka ba.
Dan Allah dan Annabi kar ka sa raina ya ɓaci.
To wallahi zan fita in je in dawo, wallahi in dai ba a bani ba in na dawo daga jewa Allah ne gaskiya zan yi magana.
Ka zo ka wuce in kuma
Allah kuwa haba. Jos kawai a mutum a hana ki kuɗi.
Yawa kina mun magana gyaran katanga.
ai nasa ta rufe ni zai yi daga duka.
Bulo uku. Wa wai?
Shi ɗin.
Ai, dan wannan magana? Haba hajiya.
Wannan ce ɗan wannan maganar makota na jin mu.
To haba hajiya.
A kan mu yana wannan tara tsatsi gaba ai sai duka.
Hajiya za ka shuka abinka kuma a ce ba za ka iya yi da shi ba. Eh? Ai yanzu kin ga ke ce za ki iya yadda kika taho da abinki ki za ki yi kayan ki. Amma ni ai ba dama ni.
Kaga ni al'amarin yaron nan gwannan mu kai shi ko gidan drugs ko gidan mari.
Eh. Maganan wannan bulo din
Allah sai an zaɓan mai gida ɗaya.
ba a haka mutum ya ɗauki ɗansa
Wallahi daga nan gidan sai na yi suwafin ɗinsa. Allah zan yi suwafin ɗinsa.
sai ka ce waya ne kika ce ana yin haka.
Ya zama min matsala jagwal ma. Waya jagwal asalin jagwal.
Hajiya haƙuri za ki rinƙa yi da yaro ƙarami. Duk abin da yake so a ba, duk abin da yake so dai a bashi.
A jinjiri ne. Goya shi zan yi in saba shi a baya.
To hajiya abin da kike so kin ci duk abin da kike so in rinƙa abin nan. Wancan karo na baki abin nan. A yanzu bakin alƙalami ya bushe hajiya sai haƙuri.
Eh, sai a haƙuri da shi.
Yanzu sai a riƙa haɗa mai.
Ɗan duniya. Ɗan duniya. Ɗan duniya.
Ai kin san shi abin da yake faruwa a rayuwa. In dai kana ƙaunar mutum, to ka gwada masa. Gwadawa ba wai ina son ki kina so na wai sai a'a, a gani a ƙasa. Yanzu me sauran?
Abin da ya saura. Ka sani ba na son zuwa gidan mandiya.
Gidan mandiya tatacciya.
Eh, kuma kana magana yanzu can zan koma. A gaskiya ina tare da kai. Bai kamata a kasance cewa ina wannan zaman gidan ba. Ko ka kama mun hotel ko kuma ka maida ni gidanku.
Dama aike kika so zaman gida mandiya tatacciya. Dama bai kamata a ce kamar ki ba, irin ƙira ki a ce kina gidan mandiya tatacciya la'antacciya ba, bai kamata ba.
Domin in baka mun haka ba, zan ɗauka iyayenka sun fi ni muhimmanci.
A haba, ya zan miki haka? In ne haka ai kin ga ba a yi mutunci ba.
Allah.
Eh Allah, so mu je ba komai. An je miki haka.
Kai ɗan duniya ka gyara hali, ka gyara hali, ka gyara hali. Astaghfirullah, Allah ka yafe mana. Muna ta kuka, muna ta kuka, muna ta kuka, abin yayyawa. Astaghfirullah, astaghfirullah, Allah ka yafe mana. Allah ka yafe.
Kai baba, kai!
Ban gaya miki ba ne ya wani baba. Ba fa inda zaki je. Kawai zaki bani ko ba zaki bani ba?
Zan baka.
To ki ban a nan kawai.
Sai na shiga ɗaki na ɗauka.
Gaskiya haka jiya kika gayan. Kaf ki mai da karuwa yar iska. Kawai in zaki ban ki ban.
Ni kake gaya wa haka?
To man ba ya zaki min haka?
Ni kake gaya wa haka?
To
Ni kake gaya wa haka?
yes.
To wannan bel ɗin da ka ɗauko ka biyo ni me kake nufi?
Ya me nake nufi? Ya me nake nufi? Wallahi man ni ba za ki min haka ba wallahi. 50,000 ce kawai za ki bani.
To jira in ɗauko maka.
50,000!
Bari in ɗauko maka.
Yes, mu je kom.
A'a, ka tsaya in ɗauko maka, tsaya in ɗauko maka.
In na ji shiru ba.
Sai ka biyo ni, ka tsaya in ɗauko maka.
Ina jiran ki. Ina jiran ki.
50,000 kawai?
Eh, 50,000. Nice. Wallahi ina jin shiru kuma. Me yake jira ne? A ba kina jira na ne a nan gurin wallahi. Ina jira ne.
Malam da Allah kai nake jira, sauri nake.
Ɗan duniya kai. A'a.
Kin gane ni? Na ce kin gane ni kuma idanki ya kalli waye ni?
Na gane ka, waye kai? Dan iska ne. Dan iska na kalla.
Da farko kin nuna min cewa ke kin gama kwashe kayanki kuma ke tantiriya ce ko? To bari na gaya miki abin da baki san shi ba yau. Duk mutumin da aka ce yau tatacce ne shi kuma daga gidansa an sallame shi, ba wanda zai fara tarawa sai ni nan ɗan duniya hayakin taba.
Ɗan duniya, ɗan duniya.
Kai ƙaramin dan iska, dakata! Dan duniya. Kai ka san ni wace ce? Nawa ka tara, nawa ka kashe, nawa kai wa illa. Ina ka je a yawonka, ina ka taka? Me kuma ka tara? Kai za ka ji in gaya maka, ni ce mai raba ɗa da uwa. Ni ce mai raba miji da mata. Kai ƙaramin mara kunya, yaushe ka fara rashin kunya? Waye san ka a rashin kunya? Yaushe ka fara iskanci? Ƙaramin dan iska, ƙaramin tantiri.
Ke wannan kin isa rashin mutunci wannan
Ta bani ka taɓa wa kanka bala'i.
Kai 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 kai.
yarinyar wace ce?
Haba da Allah. Da girman ka da mutuncin ka da kimar ka za ka tsaya kana faɗa da mace? Me taimaka?
La ilaha. Yeah! Kai waye kai? Kai ka san da wa kake magana?
Waye kai, waye kai, waye kai?
Za ka tare mata?
Na tare mata.
Yeah! Yeah! Yeah!
Kai kai kai, kashe ka a nan gurin in kashe banza.
Rabu da shi da Allah, in ya ƙara shiga hurumin ki abin da zan masa ya fi haka.
Kaɗan kenan ka fara gani.
A gurin babarsa.
Bawan Allah, dan Allah ƙyale shi.
Kaɗan ka so magani. Kai ga mace daidai da kai kaga abin da kai mata. Gobe ma ka ƙara shiga hurumin ta.
Hello, Sergeant. Check, check. Maza ka bani DPO za mu magana. Eh, ka ce dan duniya ne. Hello DPO, da Allah ina nan wajen gemu mai nama, ina son ku kawo min ɗauki da sauri. Ku tawo mota uku in ba ta samu ba. Ku tawo mota biyu in kun ga ma ba ta samu ba saboda yanayin aiki, yanayin tsaro. Ku tawo da mota biyu in ba ta samu ba saboda yanayin tsaro, ku tawo da mota ɗaya. In kuna ganin dugu-dugu saboda yanayin garin, ku hawa babura ku zo ku same ni, ina gun gemu mai nama ba lafiya. Eh, aka an ɗauki.
Ashe kai dan sharri ne?
Ba ka ce sai ka kashe ni ba?
Kaga na faɗa sharrin da zaka yi min kenan.
Ai ka faɗa ka ce sai ka kashe ni.
Za ka gani.
Ni na faɗa sharrin da zaka min kenan.
Ka faɗa.
Ni na faɗa ce zaka kashe ka.
Ka faɗa ƙaramin ɗan iska za mu haɗu wallahi wallahi sai na lalata maka wannan iskan fuskar taka.
Sharrin da zaka min kenan. Ba
Za ka faɗa. Wuce mu tafi, wuce mu tafi, wuce mu tafi ƙaramin ɗan iska.
Yau ku abun ba kyau.
Kaga duk irin wulakancin da aka yi min a cikin garin nan ko? Duk mutumin da ya sani a cikin garin nan ya san ni waye, a gaban ka kai ne shadda.
Abun ya kai ga hukuma.
Kai ne shadda. Ban san ɗaya.
Hukuma. Ina magabata, jama'a ina magabata, ko ba magabatan nasa.
Wallahi, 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 duk mutumin da ya fito da ni wuya, wallahi Allah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya taƙaice ni ɗan nan. Ya taƙaice ni. Inna lillahi baba. Kuɗin mutane? Daga kawo min kuɗin in ajiye kuɗin sadakin yarinya za a kai ka je ka dare ka rana ka kwashe? Kuɗi na sadakin yarinya da aka bani ajiya kai ka ɗauka?
Mom, ni ne na ɗauke su.
Saboda me za ka ɗauka musu kuɗi? Ajiya ka bani tambayar ka nake yi.
To mom, ina da wani dogaro guda ɗaya.
To,
Ke kika jiya min daɗi. Kika ɗauke ni daga ƙasar nan kika kai ni wata ƙasa saɓanin ƙasar mu. Na je na ga yadda ake abubuwa na jin daɗin rayuwa, wai za ta canza. Kuma daga baya kin san ba za ki iya riƙe ni ba. Ki mun katankata na mutuwar gaban almuri. Yanzu mom, ai haka ba zai yiwu ba. In zo abu ya zama mun hutun jaki da kaya in yi magaribar jaki. Ba zai yiwu ba mom.
dan iskanci ni kake gaya wannan magana? A matsayina na uwarka da na haife ka? Sakamakon da za ka yi min kenan? Au haka turan take? Ba dai zagi na kake ba.
Kuma ba carbi kika gani a hannu.
Ya yi kyau.
Dan duniya. Kai.
Amma ka cuce ni. Da ba yanda zan yau da ka sa na ji kunya. To ta Allah ba taka ba. Tunda kuma ka tsiro da wannan halin na ɗauke-ɗauke, halin gafiyoyi da ɓeraye. To kada in ƙara ganin ka a ɓangare na. Ka tsaya iya matsayinka in tsaya iya matsayina, wallahi na gaya maka. Za ka yi mamakin hukuncin da zan ɗauka a kanka baba. Na gaya maka ka ji ko? To, na gode.
Ɗan duniya. Ɗan duniya. Ɗan duniya.
Wato abin da yasa na ce ka zo.
Na'am.
Akan zancen daɗin nan da ya wanda na fara yi maka. Akan yaron Bala.
To, shin magana Bala? To.
A ɗauki Bala a ce a kai shi wajen malin nan. A koyar da shi hankali, mu samu sauƙi, mu samu zaman lafiya. Ita ce yasa na ce abin da yasa ce ka zo kenan mu gama magana da kai.
A'a, magana Bala fa ka san yadda suke da Hajiya. Shin ko Hajiya za ta bari ai wannan? Ka fa san inda ya shagwabe fa a hannun Hajiya.
Aha! Wa ce da kai? A yanzu ta sauko. Yanzu in ta samu cewa wani ne ya je ya kai shi, ita za ta iya ba da wani abu.
Hajiyar?
Au, ta baka sani ba ne. Yaron nan sai da ya samu bulala ya zane Hajiya wannan karan.
Hajiyar da kanta ya dake ta?
Aya.
Ya ta yi kuka. To tun da ta ji wannan ba abba ta.
Yaron nan har ya kai haka? Eh to lalle ya kamata a ɗau mataki a kansa. Kwakwara.
To matakin kenan fa a hannunka. Ni yadda za a yi a zo a tafi da shi din, ya za ka yi kenan wajen tafiya da shi?
A inda wannan ne kaka samu matsala yaya. Ni zan shirya waɗanda za su zo ko yana bacci ne su ɗaure shi su tafi da shi. Duk abin da za su yi masa su sun san yadda za su yi masa, su dama aikin su kenan. In yaro ya gagara su su maganta shi.
To eh
Su yi maganinsa. To in dai wannan ne matsala yaya na kar ka damu. In Allah ya yarda komai komai yayi daidai.
To kaga wannan ke da idan muka haka aka kai yaron aka daure shi aka samu lafiya da shi ta fuskar shi, kaga yayi daidai.
Eh.
Kuma mutanen nan sun zo su yi mana magana tunda mun ce mun bar musu wannan gurin. Dan me zaka je kai magana akan shi? Ai ba za ka yi ba, ai sai ka bari.
Ƙwarai da gaske.
Tunda ni ne ko ba.
A gurin babansa shi sa gane, dan duniya sa gane, ya taba kayan.
Yauwa yaya, ina gaya miki, kin ga wannan abun Umma ba ta jin daɗi, ya kamata ki koma gida Allah. Ranta yana ta ɓaci.
Ba sai ka biyo ni hannan. Ka da man da surutu ba, dama shirye-shiryen koma a gida nake, kai dai ka yi haƙuri.
Ai ya kamata ki koma saboda Umma ranta yana ta ɓaci wallahi.
Kai dai ba addu'a kake min ba?
Eh mana, to amma ai.
Kowa ya ci tuwo da ni miya ya sha. Kuma duk mutumin da imin sai ne masa. Kin san da cewa akwai alƙawari tsakaninmu ko? Ko? Kuma kin san kin ci kuɗina ko? To shine nake tunanin, shin kina ganin kin ci kuɗin banza ne? Ko kuma kina ganin a'a kin ci kuɗin asararre ne? Ko kuma a'a kin ɗauka ni bariki na ni kin ɗauke ni duro ne ko zoɓo o ko gatari? To shikenan, duk ba ma wannan ba ne. To ki reza ko? To bari in gaya miki, adda, takofi, gariyo, matse, fata, allura, fatanya, gatari, duk na wuce su, ba ma wai ke reza ba. Ni kwangirin jirgi ne, kat kare magana. Kai kuma da Allah ina da tambaya a kanka, kai da kake binta ma, baka san yarinyar manya bace ba? Baka san shan alewa sai koshashe ba? Baka san sai an koshi ake shan alewa ba? Kuma ko yaro ya san mijin uwarsa. Shin kai da za ka yi karo da ni ka bi kayana a garin nan, waye babanka? Shin in ma akwai uban, wane iri ne? Ka san akwai gida, akwai muna gida, akwai matsuguni. A gida kuke ko a matsuguni?
Kai ɗan duniya a yaƙin taba, to ka sa wa bakinka musulla. Mu mun san darajar iyayenmu in kai baka sani ba.
Ya aka yi? Ƙanina ne.
Eh, menene?
Ƙanina ne.
To duk ba bincike nake ba, ko ƙaninki ne, ko wanki ne, ko ubanki ne, to ko ƙanin uwarki ne, ko tare suke da uwarki? Oho, ko uwarki ce ta baki dama ki kula shi?
Kai ma baka bar naka iyayen ban ka zagi na, ai ba za su dame ni ba domin na fi su muhimmanci a wurinka.
To kin san dai akwai alƙawari ko? Alƙawarinmu da ke kin san shi, kuma ranar wanka ba a ɓoyen cibiya, kin sani ko? Ina abin da kika karɓa nake so a ɗaya da shi.
Kake so?
Tunda ba a dashe na zuba ba, bare in zaci in wata i zan ɗauka, ba kuma banki na ba ba dan a min kuɗin ruwa ko?
Kai kuma abin da ka karɓa ba za ka iya dawo da shi.
Na?
Eh.
Me ke ce?
Abin da ka karɓa za ka iya dawo da shi.
Amsar tana gurin uwarki.
Subhanallah, subhanallah. Haba mala, haba dan uwa. Washin yaushe rayuwa za ta yi daidai ne?
Ina ga na fara da baitin kai, shikenan ba ni da sakewa a duniya.
Duk abin da kake yi ashe wata ran sai kaga akwai abin da zai zo ya ma cikas kai ne. Can na je ka hana ni sakat, nan kuma na zo a dake ka a hana ka kuka, ka san tsakaninmu da ita.
Ni ba na zo. Kuma ni ba na zo ba ne don neme ka da tashin hankali, na zo ne saboda in maka nasiha na dan uwana musulmi kuma da hakkin makotaka shine ya kawo ni.
Allahu akbar. Ai ca za ka yi mun idan wa'azi ka ɗauke da marayi an riga ka, in a tafiye kake, wani a kwane yake wallahi, wani yana nan a ɗaki wallahi ya fi sati 2 a ɗaki kawai a kulle, iji ta hadi kawai.
To na fuskanci.
Idan kuma wa'azi za ka yi, akwai kasuwa, akwai tasha, akwai mazauna, sai ka tafi can ka je kai. Idan kuma so kake a jika, sai ka shiga gidan rediyo. In so kake a ganka, akwai gidan TV a duniya, sai ka je.
To ka yi haƙuri, ni ba na zo ba ne don misa in sa da kai, na zo ne don masala. Abinda nake so da kai, ka aske wannan gashin naka, ka dawo turba ta addinin musulunci, shine zai ci da kai gaba. Ka rinka faɗa wannan furucin kana cewa in ne maka wa'azi in je gidan.
Allahu akbar. In ji mai kiran sallah. Malam, bari in gaya ma, harkar taka na ga babba ce. Da ne maganar 'yan sanda, wallahi yanzu babu abin da zai raba ni da kai sai dai in yi maganar bataliyar soja.
Allah baka haƙuri, ni ba na neman masifa da kai, baiwa Allah ki tafi ki rabu da shi, shi fi shedan ya riga ya gama fitsare masa kai, baya jin kira baranta na waiwaye, kawai ki tafi ki ƙyale shi.
Soja soja ba wasa, soja ga kayan yaƙi.
Ni na tafi, ku wuce ku tafi ko ku rabu da shi, ku ƙyale shi.
Kai ka san janguza? Ka san janguza? Inda mara kunya ne kai, ka damu haɗu a janguza don iyayenka.
Ka fi ƙarfi na ka ce kai rayuwar.
Jama'a, ka sha jama'a, ka sha jama'a.
Mama, wallahi mama, Allah ya kawo min shirya, na shirya yanzu wallahi. Wallahi jiya su muni uku ma na rubuta wallahi mama.
Kai, kai, shiga da shi, shiga da shi.
Da Allah in ka gama ka buɗo min izu 10 zan yi takara.
Mu je ciki, mu je ciki.
Shiga da shi.
Mama.
Mu je ciki mana. Mu je, mu je, mu je.
Malam, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka. To yanzu ya ka fahimci yaron nan.
To Hajiya, kamar dai inda na tanada a makarantar nan, bayan madoka da nake da su a makarantar nan, to akwai wasu addu'o'i da akan yi da daddare domin a nema musu sauƙin halin da suka shiga wajen Ubangiji. Sannan kuma akwai rubutun sha da ake musu suna sha. Kamar wannan yaron naki, in Allah da ina ganin nan da sati 2 ma zan sa a kwance masa marin nan, in Allah da komai zai sauƙi.
To, malam, na gode. Allah ya saka da alkhairi. In a kwana 2 zan dawo.
To, Allah ya kiyaye.
Na gode, saka lafiya. Yawa, na gode.
Wallahi tallahi, billahi la ilaha illa huwa.
Shiga da shi gaban malam can.
Wallahi Allah,
Ba an gaban malam, a gaban malam.
wallahi tallahi, wallahi Allah, wai Allah na, wai Allah na, wallahi tallahi, wallahi billahi la ilaha illa huwa. Wallahi sai mun yi musu yadda za mu.
Ba yi wani shiru mana. Ba ka bar shi wani ne?
Wallahi ko mu jima ko mu daɗe, wallahi sai dai in bar wannan gurin ba wallahi.
Kai, kamar shi ma kace. Ba ka bar shi
Wallahi.
To, alhamdulillah. Akaramuka lau ya shi wannan yaro ya kuke da shi.
To wannan yaro Bala dai ni kanin tsohonsa ne, da ni da tsohonsa uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya.
Haka za ka faɗa mana.
ba.
Ai haka man za ka faɗa.
Ba.
Dole ai ka samu bakin magana.
Kai! Yi mana shiru, ka kare mana surutun banza nan.
Wallahi duk da kai min haka wallahi za ka ga rayin mutum.
Kai, kai mana shiru.
Kai, taɓa min shi.
Wai Allah na, wai Allah, wai Allah na, wai Allah, wai Allah, wai Allah, wai Allah, wai wai Allah, wai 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 Allah, wai wai Allah.
Kai tashi ko. Tafi.
Ah, ku ɗauko mari.
Da komai, da komai da komai.
Duk wanda ka gani a nan gurin ai kankararre ne.
Sabai! Ni ka gaba ka, ni ka gaba ka.
Wallahi babu mai sa.
Kai, ni ka gaba ka.
Malam, wallahi tun da ni ba kanti ba ne, ni ba mai samun kanti. Wallahi tun da ni ba su ba ne, wallahi babu mai zarga ni. La ilaha
Kaji kaɗan daga cikin irin shashin yaran nan.
illallah.
Duk abin da ake kaga bai sabu da ba.
Ni za ka sa wannan kamar kanti?
Tunda mun sa muna sa
Ka bar kalamin wannan abu malam heki ce kanti.
Tunda mun sa shi a mari a gabanka, to kafin marin mukan ɗan taɓa jikinsu.
Na'am. Na'am.
Aha, an zo gun.
Kuma baka da matsala idan an yi haka a gabanka.
A'a, ai ana gaba ta malam, mu duk abin da za a yi wa wannan yaron ya shiryu, wannan yaron da kake gani, wannan yaron shedancinsa ya ishe mu. Ko me za a yi masa in dai zai daidaita, wannan yaron ya hau saiti, ya zama yaro mai tarbiyya irin waɗanda muke kalli gashin kansa fa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ana gaba ta malam, ya kamata ma a yi masa aski.
Wallahi ba na man aski.
Kai ba ka mana shiru ne? Ka mana shiru aka ce.
Wallahi. In dai ba la ilaha illallah. Waya lana, waya lana, waya, waya lana, waya, waya lana, waya. Zan yi tashi.
Malamin da ka a
Gyara shi, gyara shi, gyara shi ya zauna. Zauna sosai. Zauna da kyau. Zauna sosai. Zauna ƙon fasa ma jiki.
Zauna da kyau.
Mara kunyan banza, mara kunyan wani. Zauna da kyau. Zauna. Ƙon fasa. Ka ƙara ta mana wani abu, ka ƙara. Shirin shirin waken ka.
To alhamdulillah, kaga har kalmar shahada na ji yana yi yanzu.
Yawwa, akar makallahu.
Rabon da mu ji yaron nan yayi kalmar shahada ya fi shekara 10.
Akar makallahu, ƙalubale da zai wuce ya taka ni.
Na taka kaɗan.
Ka taka ni?
Na taka kaɗan. Na taka.
Dawo ka zauna, dawo ka zauna.
Na taka. Wallahi tallahi an gabe mun abin da za a nuna man gidan wallahi.
A kan kallahu shirya ta Allah ce.
Wallahi.
Mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu.
Haka yake gaba.
Ubangiji muna fata Allah ya taimake mu.
Amin, amin, amin malam.
Akan wannan yanayi na sallame ka sai a kuma
Amin, amin malam. Amin.
na sallame ka.
To masha Allah, madalla, madalla, to madalla, duk abubuwan da aka faɗa kuma za a kawo domin kula da lafiyarsa ɗin nan, Allah yadda za a kawo.
Sai sati biyun sai a
Eh to madalla, na baka lafiya, na baka lafiya, madalla, na baka lafiya, madalla.
lafiya.
Wallahi sanarwa ta ta ƙarshe da kai wallahi sai dai in ba za a sake ni ba. Billahi lazi la ilaha illa wallahi la ilaha illallah. Nan ɗakin jirgi ne.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربي ولقائه فحبطت أعمالهم ولا نقيم له يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزؤا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها ولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Alhamdulillah, alhamdulillah, tilawa ta yi kyau. Tilawa ta yi kyau. Dama Alƙur'ani shine shari'a, shine kuma sila ta shari'a, ita shine siratul mustaqim. To kamar yanzu da Allah ya sa aka fahimci Qur'anin nan, sai kuma a zo a hada da fiqh dan a gane Alƙur'anin wa ma'anihi da ma'anoninsa, sai kuma a zo a hada da karatun hadisi. Kaga kenan in Allah ya so kai ma ka zama bahari, sai da wani zai ɗauka gaban ka. Alhamdulillah, Allah saka alheri, Allah ƙara haske.
ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Malam Dauda.
Allah gafarta malam.
Malam Dauda, sai dai mu Allah godiya.
To alhamdulillah.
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 Bala sai dai mu ce mun gode wa Allah.
Ye!
Wallahi kana jiyo murya sama.
Masha Allah. Masha Allah.
Leƙa ka gaishe.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها وما
Leƙa ka gaishe.
Masha Allah malam.
أرسلنا قبلك إلا رجالا
Balan ne kuwa?
Wallahi ne.
Lallai shari'a ta Allah ce malam.
Ta Allah ce.
Dama ka ce Qur'ani ba abin da ya bari.
Qur'ani ne.
Kai alhamdulillah. Masha Allah.
Masha Allah wallahi.
To yanzu wannan ƙira'ar da ike yi hadda ce ko dai karatu ne kawai ya koya?
Ai haddan ma akwai ta. Sannan kuma mun ɗora karatun fiqhu da shi. Na koyon addini.
Ya ma san Allah kuma bayan ya san Qur'anin.
Ya ma san bayan ya san Qur'ani kuma ya san Allah.
Kai masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Dama kuma Malam Dauda, wannan duka da kaga muna yi, muna yin sa ne da ɗauri da duka, ana yin sa ne bisa al'adar sha'anin.
Na'am. Na'am. To masha Allah.
Amma sular shiryar Ba wani abu ne illa Alqur'ani.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh, masha Allah, Allah ya Allah, alhamdulillah.
Ai mu dai mun gode Allah. Yanzu dai inda na gan shi ɗin nan, inda na gan shi ɗin nan ba wata matsala a nan.
Eh, wallahi, wallahi kuma bari in gaya maka.
هو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل
Duk yaran da suke zaune suke karatu a makarantar nan, babu mutumin da ya kai Bala
Masha Allah.
فلياتنا بآية
ƙoƙari wallahi.
Masha Allah.
Akwai hazaka.
To yanzu malam ashe da muna
Eh,
ما آمنت
kawo yara da suke kangararru ana yi musu addu'a irin wannan da ayoyin Qur'ani, ashe da tuna an samu waraka.
ai alhamdulillah.
Kai masha Allah, masha Allah.
Ai duk mutumin da bai taka gada ta Alqur'ani ba ai ya zani.
Kai masha Allah, masha Allah.
Eh, wallahi, masha kamar da alhamdulillah, a gaya musu abun farin ciki, a gaya musu abun farin ciki, alhamdulillah.
To madalla, madalla, na baka lafiya sai na zo. To madalla, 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 to madalla.
Eh,
أفتاتون السحر أنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فلياتنا بآية كما أرسل.
kai karatun kake ko bacci kake?
Baba, baba, abin da ya sa na ga rayuwa irin wadda ban taɓa gani ba, kuma da na zauna a cikin duhun kai, to yanzu Allah ya taimake ni na fahimci Allah. Da na zauna a cikin kuskure ne ta abin da bai kamata ba, to yanzu na je inda ban taɓa zaton zan je ba, na ga rayuwa. Shine na zo ina neman gafara ku, ku min aikin gafara, ku yafe min. Na je makaranta an nuna min yadda rayuwa yake, matsayin iyaye da matsayin Allah da matsayin manzo sallallahu alaihi wasallam. Na karanci ƙawa'idi, na karanci ahalari, na karanci risala, na karanci Izziya, fannin Qur'ani, wa man yaslim na karance ta, wa man yaqni qala fa ma awalam yara subhanallahi, alif lam ra, alif lam sa, din na same su su qala fa ma qad radiyallahu. Shi yasa na ce to shikenan, bari in zo in nemi gafarar ku.
Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Kai farin ciki da cikin wannan abubuwan da kake yi, Allah bai ɗauki raina ko ran mahaifiyarka ba, da sai ka yi kuka yanzu. To sai Allah ya taimake ka, muna nan kuma mun yafe maka, Allah muke nema ya yafe mana gaba ɗaya. Kuma amma gaskiyar magana ita ce, duk abubuwan nan da kai a an san kayi, amma ya zama ne kamar shuka ne a fako, sai ana ba shi ruwa. Ba da ruwan ko da aka yi shukan ya ɗaga ya ta yi ita ce. Ake taki.
A'a malam, magana ta wuce malam.
To magana, to na
Kuskure ne. Yasa na hau giyar wake nake ganin kaina kamar ma na girma sunna. Na ɗauki kaina a Mrs. Madan madan. Ni gani nake ma auren ma ai na girme shi. Ka san arziki daban kuɗi daban. Ni da kuɗin suka zo sai suka tsaya a matsayin kuɗi. Ba su yalwata sun zama arziki ba, sai na riƙa kallon kaina ni kaɗai kamar ni ce mafificiya a cikin mata. To yanzu wannan abin ya kau. Ka yi haƙuri ka yafe.
eh,
Yadda ka ya nemi ka gafara, ni ma na kaskantar da kaina.
Hajiya, na gode wa Allah har kika gane kuskurenki, na yafe miki. Alhamdulillah, Allah ya yafe mu.
Magana aure ma da kace na yadda ka yi. Ka yi haƙuri.
Na gode ba
Magana ya ƙare.
Kuma duk abin da ka ce alaihi
ma salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
wasallam umarni ya ƙare.
La
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ko da haka ta daga nan.